أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم نبينا وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين. وبعد، ‘yan uwana musulmin duniya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Juma'a da safen nan na samu wani program da Ƙibla FM ta yi tun ranar Laraba 23 ga watan 11, 2022, a kan saƙo da wani bawan Allah Batijjani daga ƙasar Ghana ya tura wa Dr. Fuad na Ƙibla FM kan cewa abubuwan da ya samu Malam Abdul Jabbari ko yake samunsa a yanzu na rufe masallacinsa da tsare shi da makirce-makirce da ake masa, wannan sakamakon zagin Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ne da ya yi. To alhamdulillahi, na yi matuƙar farin ciki da jin yadda 'yan Ashabul Kahfi da ma waɗanda ba 'yan Ashabul Kahfi ba, mukhlisai, suka ba shi ansa. Kuma da haka duniyar musulmi za ta kasance, to da musulunci ta ci gaba daga inda take. Ya kamata duk lokacin da matsala ya taso, mu ɗaukar karin magana na Bahaushe da yake ce, in mafaɗin magana wawa ne, to majiyinta kar ya zama wawa. Shi wannan bawan Allah, irin yadda aka saita shi kenan, aka shirya maganganu, aka kuma ɗauko, aka samu mai kaman zuwa aka aike shi, aka samu gaɓan da lalle lalle an samu wani bawan Allah da ya yi zagi na rashin mutunci wa Maulana Abul Abbasi Sheikh Ahmadu Tijjani. Amma a ƙoƙarinsu na su ga bayan Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Dr. Abdul Jabbari, suka je suka yi ta yaɗawa wa duniya cewa to ga irin abin da Maulana Amirul Wa'izina ya wa Sheikh Ahmadu Tijjani. Kuma duk wanda ya ji wannan, dole ransa ya ɓaci, domin babu tunani a abin da aka yi, babu hankali a ciki, babu mutunci. Masu irin waɗannan ɗabi'a ba 'ya'yan mutunci ba ne. Domin tabbas ni na ji odiyon, an kawo min odiyon, na ji, kuma a yadda aka kawo min an nuna cewa malam ne take da yake mu tsiran kusa da wuta ne. Kuma alhamdulillahi, bayan kusanci da Maulana Amirul Wa'izina, ko muna ciwon ajali aka kawo mana muryansa, mun sani, take na ƙaryata. To alhamdulillahi, a wannan program ɗin an samu bayan Allah, Maulana Sheikh Mallam Yakubu Sahib Radi, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Maulana Sheikh Aminu Alƙadiri, Sarkin Yaƙi Katagun, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Wayannan mutane biyu kun cire ma Ashabul Kahfi kitse ya wuta. Sa'annan sauran bayan Allah da kuka yi magana akai, kun cire wa musulunci kitse a wuta. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma zan ja hankalin wannan bawan Allah ya sani, shi dai Maulana Sheikh Ahmadu Tijjani iyakan takamansa shi jikan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta wajen Sayyidina Aliyu. To Sayyidina Aliyu bai kuɓuta ba Daga zagin wawaye tsinannu da ba su rabo na duniya da lahira tun daga zamaninsa har ya zuwa wannan zamani. Alal misali, muna da audio da yake yawo har yanzu a doron ƙasa, irin rashin mutunci da wani malami daga Izala da ake ce Jalo Jalingo ya yi masa na Aliyu. Kafiri in yayi wannan jafa'i wa Sayyidina Aliyu, gabanmu zai iya faɗuwa mu ce Allah zai iya juya ƙasa take akan wannan. Amma me ya faru? Jalo Jalingo yana nan hayyan afiya, babu abin da ya same shi. To ina ga Shehu Ahmadu Tijjani, jikan Sayyidina Aliyu. Su kun ga batun mu'ujiza, karama, ma'una, istidraji, wannan abubuwa ne da ake amfani da su, akwai su tabbas, amma ana amfani da su a lokaci wajen wawitar da mutane. Wani shan Malam Yakubu Sahib da Allah ya saka ma da alkhairi. Shi al'amarin Ubangiji ba yadda baya yi da bawansa yadda ya ga dama. Muna da misali a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda ya rasu aka binne shi, ƙasa ta ƙi karɓansa. Da aka zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama, me ya ce? Yace ga yadda za ku je ku yi da shi. Ce wannan wani aya ne Allah subhanahu wa ta'ala ke nunawa a doron ƙasa. Ƙasa ta karɓi wanda ya fi shi saɓon Allah ma. Don haka ka sani, ka sani babu wani al'amari da yake bin Maulana Amir Wa'izina sai karamominsa. Wannan duk abubuwan da yake faruwa da kama shi, ma'ana da rufe masallacinsa, da kama shi, kai hatta ma irin waɗannan soki burutsu da ake fitowa a yi a kafafen watsa labarai, mai lasin da marar lasin, yana ɗaya daga cikin karamomin Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Dr. Abdul Jabbari. Yana daga karamominsa. Wallahi hatta zaman da yake yanzu a gidan kurkuku yana daga karamansa. Domin me? Ba don abin da ya faru da zuwansa kurkuku ba. Akwai kaso mai dama, kaso mai yawa na daga manyan mutane da Allah subhanahu wa ta'ala kan iya canza duniya da su, wanda kiransa bai je gare su ba, amma albarkacin wannan kiran ya je gare su. Kuma mu sa ido mu yi kallo mu ga abin da zai biyo baya. Akwai bayin Allah a ɓoye da suka fahimci kiran nan suke kuma aiki da shi. Suka fahimci kiran suke kuma aiki da shi. Kuma alhamdulillah kira yana tasiri. A yanzu musulunci an saka masa mara. Masu fita musulunci yanzu suna burki, wanda suka fita ma suna dawowa. Kiristoci da ke kai hari wa musulunci a jahilci yanzu suna takawa kansu burki. Sai dai masu yi da manufa, wannan kuma ba yadda ka iya da su, muna nan tare da su, da sannu za su bari ko mu hana su. Alfarman Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu koma batun zagi da kace malam ne ya zagi, ba shi ba. An baka amsa, ba shi ba. Kuma mu mun san wanda ya zagin. Kuma wani abin da zan gaya ma shine, wanda ya zagin nan a dai iya lokacin da na sani yana nan hayyan wa afiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa talala. Da ya ga dama zai iya kama shi Ya ƙarfafi bayanin da ka yi na cewa zagin Shehu Ahmad Tijjani ga abin da yake haifarwa. Inda Allah ya ga dama zai iya kama shi nan take, amma da Allah bai ga dama ba ya masa talala. Wala Allah in ya je lahira sa rugunsume da mala'iku, ka san wannan. Batun Maulana Amirul Wa'izina kuma, ai mutuni mun hangi wannan waƙi'o'i, mun hangi wannan waƙi'o'i da zai faru, mun ma wuce nan tuntuni in baka sani ba. Muna da baituttuka da muka masa ba ɗaya ba ba biyu ba. Muna da baituttuka da muka yi shekaru aru-aru. Bakan damiyan da nake ji da ita a yau, ka zama babban likita mai maganin rikita-rikita a addini gagarkunta da duniya ke ta fahimta. Mas'ala duk girmanta ko ta yi tauri ya ƙashin kwata, in har ka bibiyi lamarinta ta komo tamkar hanta. A wani gaba muke cewa magauta duk sun kwaikwita da jin bahasi mai kaɗa hanta, ala tilas sun ka kawaita sai ɓuya bayan mahukunta. Wannan baiti mun yi shi shekaru da dama kafin ma rufe masallacinsa. Ka san wannan. Akwai kuma wasu abayat, ba wannan kawai ba. Akwai wasu abayat. Zan tuna wani baiti da na yi wanda yake ce masa, ƙarya suke ba su cin maka ba don sun gaza a gaba da gaba, in taƙamar su ba da guba sun shayar da kai ba sau ɗaya ba, amma gashi kana ta gaba a duk abin da ka sa a gaba, lamarinka Allah ne a gaba, wane uban arnan gaba, kai madalla da yawan gaba. Kai madalla da yawan gaba, da su suka samu a kan turba na gane kai wane ne ne, ba makawa wannan ƙarni kai mujaddidin addini ne. Ina da hujja falcar bi da na tattara su a bi da bi. Duk wanda ya ji su fa dole ya bi. Duk wanda ya ji su fa dole ya bi, in har da rabonsu a gun annabi. Sai muhalli shahidin da ke cewa sun ce in nuna karamanka, ni ko na ce ai la shakka babban karama rubutunka a littattafai na karan kanka. Amma biyo ni ku sha zance don kar in bar ku a sangarce, daga baya ku zan kun lalace. Wai ina kuke a garin Bauchi da rayuwa ta yi mana ƙunci, da ɓullowan baƙin kumurci da ya hana kowa iya bacci tun daga yara har manya, iyayen annabi kaf ya hara. Iyayen annabi kaf ya hara, ya mai da su tamkar shara. Duk ƙoƙarinmu kuwa ya ci tura tun daga manya har yara. Muna nan zaune muna dubi, sai ga Amir cikin tibi, shi ko kumurcin hatsabibi ya kawo hari cikin gaibi. Amirul Kafi ya gano shi, a idon duniya ya fiddo shi, ya sa shi ya tuba ana jin shi, ya bar mabiyansa suna ta fishi. To ku duba ku ga wayannan baituka mun yi shi shekaru aru-aru. Ka san mun hangi wayannan abubuwa, mun wuce wannan tuntuni. Baitin na da tsayi, wannan muhallin shahid ne. Duk waƙiya in ya taso nan da shekara 100 muna da abin da muka yi kafin wannan lokaci. Ku sani, ku dawo cikin hayyacinku, ku fahimci abin da muka fahimta. Kuma nanata da rufe masallacin malam, da kama shi, da tsare shi, da duk abin da ke faruwa yana daga karamominsa. Za ku iya tuna baitin da yi da yake ce rabbi bi kun fayakunu tajalla likayya da ruma kana da raina. Wannan fassarar wannan addu'a nasa ne yake ta faruwa. Ina so ku sani, ku je ku rubuta, babu abin da zai samu malam Maulana Amir Wa'izi na bi iznillahi ta'ala.
Rabbi bi kun fayakunu tajalla likai yadaru ma kana da raina, abin da ke aiki ne. Da wannan abu bai faru ba, da gaskiyansa bai fito har haka ba. Ai ya ishi duniya ishara irin abin da ya faru a kotu, musamman a waƙi'o'i uku da malam ya yi zarangwana ya baje kolin karatu na Jawful Fara a nan kotu. Labarai yana zuwa mana na abubuwan da yake faruwa a cikin kotun. Me yasa ake sallaman wasu lauyoyi daga lauyoyin gwamnati? Ma'ana ba a sake dawowa da su. Akwai waɗanda suke fashewa da kuka a cikin kotun. Daga jami'an tsaro akwai wanda suke shiga jazba a kotun suke magana cewa wannan mutum magaskaci ne, daga jami'an tsaro. Kuma in dai banda rashin rabo na duniya da lahira, babu yadda za a yi wannan abu ya zo ma alƙali ƙarara, har alƙali ya zauna yana jan ƙafa. Mun ba shi shawara, mun ba shi shawara, mun ba shi shawara, ya ƙi ji. Ni ɗin nan ina da abun faɗa a rayuwa na aikin albashi. A lamarin addini mun yi fito na fito da na sama da ni wanda ba ma na sama da ni ba, kamar ka ce shugaban ƙasa ne da mai shara. Domin a lokacin sunana ma da fensil yake rubuce a inda aka ɗauke ni a aiki. Da fensil, ma'ana ba a yi confirming ɗina ba. Ba sai an yi confirming ɗinka ka zama ma'aikaci ba? To ba a ma yi confirming ɗina ba. Muka yi na fito na fito a kan gaskiya, na kuma tsaya a kan gaskiya. Sai ga shi bayan wannan waƙi'an sai da na samu shekara 20 ina aiki. Kuma wallahi bari na aiki, shiga malamai ne ta yi ina addu'a, ina so zan bar banki. Mai girma alƙali Sarki Yola, kana da sauran dama. Kana da daman da za ka samu muƙami na Grand Kadi a janibin wannan shari'a. Kana da dama da wata rana sai ka zama ministan shari'a. Amma wallahi idan ka yi wasa, irin labaran da muke ji ake faɗa, in ya tabbata, ba inda za ka je. Ba inda za ka je. Wala Allah, rahamar Allah ya sa nake wannan isar da wannan saƙo, mai yiwuwa ya je kunnenka. Ana taɗin addinin Allah, waye shugaban ƙasa? Ballantana gwamna, ballantana wani kwamishinan shari'a, wa ke da suna Attorney General, ballantana wani Grand Kadi, ballantana wani Chief Registrar. Tsaya ka yi wa addinin Allah aiki, ka tsaya ka ga yadda Allah zai yi da kai. Tsaya ka yi wa addinin Allah aiki, ka zuba wa sarautan Allah ido, kana mai tsammanin rahamarsa, ka ga yadda Allah zai yi da kai. Amma in kana ganin za ka bi son zuciyanka ko ka bi maganganun wasu, gobe saurin zuwa ne da ita. Ka dai ga irin yadda ta kwashe da magabata. Na babba da misalai a lokuta da dama. Da fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma a wannan gaba nake kira da mai girma gwamnan Kano, da mai girma kwamishinan harkokin addinai, da mai girma Attorney General na jihar Kano, da mai girma Grand Kadi, da mai girma alkali Sarki Yola, ku shafa wa kanku ruwa. Kar ku bari a rubuta ku a diwani, kundin tarihi da suka kawo matsala wa addini ko suka kawo matsala wa jihar Kano.
Sanadiyan wannan shari'a. Ku bi a hankali. Muna da masaniya daidai gwargwado a hukunce-hukuncen shari'a da na musulunci da na zamani. Muna da masaniya. Duk yadda mutum ya kai da jabberancinsa, yana da limit. Shari'an nan gaskiya ne. Ba abin da shari'a ya yi sai tanadi wa shimfiɗa adalci a doron ƙasa, da shari'ar musuluncin da wanda ba na musulunci ba. In ka ga ana karo, son zuciya aka sa a ciki. In ka ga ana karo, son zuciya aka sa a ciki. Ba abin da muke mu a yanzu sai linzami wa mutanenmu ya zuwa yanzu. Abin da muka sa a gaba shine addu'o'i da nafilfilu na daga azumi da salloli da kuma dukkan alkhairi. Muna sadaka, muna kyauta, muna ayyuka na alkhairi da cewa Allah ya isa mana, ya kuma nuna mana da duniya cewa ya isa mana, har mu gamsu da cewa ya isa mana. Muna jan hankalinku kan wannan al'amari. Allah baya wargi, ba a masa wargi. Allah baya wargi, ba a masa wargi. Ko ba mu da addini, kuka mana abin da kuke mana, kun san Allah ba zai bar ku ba. Ballantana bayan muna da addinin, addinin musulunci muke tutiya da shi. Bayan addinin musuluncin muna tutiya da cewa tajdidin addinin Allah malaminmu yake, muke dafa masa. Ku shafa wa kanku ruwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.